Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa an shawo kan sauran batutuwan da ke haifar da jinkiri wajen karkare amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Amurka ta kakaba wasu jerin takunkumai kan shugaban mulkin sojin Sudan mako ɗaya da ɗaukan makamancin matakin kan kwamandan dakarun RSF. A Najeriya, ƙungiyar gwamnonin ƙasar sun amince da sabuwar dokar nan ta haraji tare da fitar da sabon tsari na rabon harajin a ƙasar. Koya masana ke kallon matakin?
Idan iza mana cewa akwai mafi yawan mutanen da aka saka musu mara daga haraji, to wannan zai daɗa faɗaɗa harkar cinikayya da tattalin arziki. Wasu wanda aka ɗabbaka shi zai iya taimaka.
Har wa yau a Najeriya, kwatar tsaron ƙasar ta yi ƙarin haske kan babban ƙalubalen da take fuskanta a yaƙi da 'yan bindiga.
Ana samun ɓata gari cikin 'yan Najeriya da suke ko ɓoye su ko kuma suke ba su bayanan sirri na yadda soja yake gudanar da ainihin operation ɗin shi.
Za kuma mu je Kamaru don jin dalilin sake ɗage shari'ar da ake yi wa wasu jami'an gwamnatin ƙasar kan zargin kisan wani sanannen ɗan jarida. Amma sai mun soma da labaran duniya tare da Umaima Sani Abdulmumin.
An shawo kan sauran batutuwan da ke haifar da jinkiri wajen karkare amincewa da yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza a Isra'ila. Shugaban jam'iyyar Sha mai tsatsauran ra'ayi a gwamnatin Isra'ila ya faɗa majalisa cewa sun shawo kan sauran matsaloli da ke haifar da tarnaƙi. Wani jami'in Isra'ila ya ce a ranar Juma'a majalisa za ta yi zaman kaɗa ƙuri'a a kan yarjejeniyar.
I'm happy about it that it's going to take place at last.
Wani ɗan Isra'ila kenan ke bayyana farin cikinsa da ci gaban da ake samu da fatan zaman lafiya mai ɗorewa. Har yanzu dai Isra'ila bata sassauta ba daga hare-haren da take kaiwa Gaza, inda Hamas ke cewa an kashe mutane akalla 80. Amurka ta kakaba wa shugaban sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan takunkumi saboda rawar da yake takawa a ƙazamin yaƙin basasar ƙasar. Ko a makon da ya gabata gwamnatin Amurka ta sanya irin wannan takunkumi kan kwamandan dakarun RSF Mohammed Hamdan Dagalo. Amurka ta zargi sojoji da ci gaba da amfani da makamai masu guba a yaƙin da suke yi. Tun a shekara ta 2023 ɓangarorin biyu ke yaƙi, yanayin da ya jefa kusan rabin al'ummar Sudan a cikin yunwa. An saki fitaccen mai fafutukar nan da kuma mai adawa da gwamnatin Cuba Jose Daniel Ferrer daga gidan yari. Sakin nasa ya biyo bayan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin gwamnatin kwaminisanci ta Cuba da gwamnatin Biden mai ban kwana da mulki. Sama da fursunoni 550 za a saki a wani ɓangare na yarjejeniyar da aka cimma bayan cire tsibirin daga jerin ƙasashen da ke taimakawa da ta'addanci. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mutumin da Donald Trump ya zaɓa a matsayin sakataren baitulmalin ƙasar na ta kare manufofin tattalin arzikin ubangidansa a zaman tantance shi a majalisar dattawa. Scott Bessent ya musanta batun da ake cewa ma'aikata da masu ƙananan sana'o'i ne za su kasance masu biyan kuɗaɗen haraji mai yawa kan kayayyakin da Trump zai tsawala shigar da su ƙasar. Sannan kuma ana ganin gazawa wajen tsawaita lokacin soma zabtar kuɗaɗen haraji a sabon tsarin da za a ƙirƙira zai kasance babban bala'i ga Amurkawa masu matsakaicin hali. Duk da dai Mr. Bessent ya nuna tsarin ba haka yake ba, akwai masu ganin masu arziki za a fifitawa.
And critically, we must ensure that the US dollar remains the world's reserve currency.
Ya ce ya zama dole na sake tabbatar da cewa zan da kuma fata na tabbatar da cewa na fito da tsare-tsaren da za su ci gaba da ƙarfafa dala a duniya. Shugaban Koriya ta Kudu da aka dakatar Yoon Suk Yeol ya ƙi yarda ya amsa tambayoyin da ake masa a rana ta biyu da kama shi kan binciken sanya dokar sojin da bata samu karbuwa ba a ƙasar. A jiya Laraba aka kama shi inda yake fuskantar tuhuma kan karya dokokin mulki.
It's been a 24 hours of high drama, high stakes, high emotions into one of its worst, if not its
Wakilar BBC ta ce an shafe sa'o'i 24 ana ta taɓarza a wannan ƙasa da ta tsinci kanta cikin wani yanayi na rikicin siyasa. Akwai kotu da kuma ke sauraron karar da lauyoyinsa suka shigar na kalubalantar sammacin kama shi da suke cewa an saba ka'ida. Kotun mulkin ƙasa na ci gaba da zama yanke hukunci kan tabbatar da soke shi daga mulki ko kuma akasin haka. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin.
Yanzu kuma sai rahotanni. Bayanai na cewa an samu daidaito kan ragowar ɓangarorin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da ake samun takaddama a kai. Shugaban jam'iyyar Shas a gwamnatin Isra'ila ya shaidawa 'yan majalisar ƙasar cewa an warware duk waɗansu ƙalubale da ke tarnaƙi ga amincewa da yarjejeniyar. Ga rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya.
Shugaban jam'iyyar Shas ta masu tsatsauran ra'ayi Shalom Cohen ya bayyana cewar masu shiga tsakani na shirya kalaman ƙarshe. 'Yan jaridar Isra'ila sun ce sun samu tabbaci daga jami'an Amurka ministoci za su ci gaba da tabbatar da yarjejeniyar. Muhimmin batu shine fursunoni Falasɗinawa da Isra'ila za ta saki a matsayin musayar mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Da farko an jinkirta ƙuri'ar da Majalisar Zartaswar Isra'ila za ta kaɗa akan yarjejeniyar tsagaita wutar, yayin da tawagar masu shiga tsakani a Qatar ke ci gaba da tattauna yadda za a kammala yarjejeniyar. A Isra'ila kuwa, ɓangaren masu tsatsauran ra'ayi a gwamnatin haɗaka ya shaidawa BBC cewar zai ci gaba da zama a gwamnati idan Isra'ila ta tabbatar za ta iya ci gaba da yaƙi da zarar wa'adin farko na tsagaita wutar ya ƙare. Kakakin Hamas Bassem Na'im ya shaidawa BBC cewar ƙungiyar ba ta yi watsi da komai ba a cikin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza.
We are fully committed to the deal, and by the way,
Mun himmatu sosai ga yarjejeniyar, kuma wannan ita ce yarjejeniyar watan Mayun shekara ta 2024 wadda muka yadda kuma muka amince da ita, kuma a lokacin Netanyahu da gwamnatinsa suka yi watsi da ita. Mun amince da yarjejeniyar, amma mun yadda da Netanyahu saboda ya kasa samar da matsaya a wannan yarjejeniya cikin gwamnatinsa.
He is trying to sabotage the
Yana ƙoƙari ya lalata kyakkyawan yanayin ta hanyar ƙirƙirar irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe.
Lugudan wutar Isra'ila a Gaza ya ci gaba da kashe akalla mutane 80. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta yi gargaɗin cewa hare-haren za su iya cutar da mutanen da za a saki ƙarƙashin yarjejeniyar.
A gaida Zulaiha Abubakar. To idan muka je Najeriya, ƙungiyar gwamnonin ƙasar sun amince da sabuwar dokar haraji tare da fitar da sabon tsari na rabon haraji a ƙasar. Gwamnonin dai sun amince da dokar harajin ne bayan wata ganawa da suka yi yau Alhamis, inda suka kafa wani kwamitin da zai yi nazari kan kudirin sabuwar dokar harajin. Ga Khalifa Shehu Dokaji da karin bayani.
Gwamnonin Najeriya dai sun amince da dokar ne bayan an yi gyare-gyare ga kudirin harajin na shugaba Tinubu, musamman ma ɓangaren rabon cinikayya na VAT da ya fi janyo cece-kuce a tsakanin 'yan ƙasar. Haka kuma gwamnonin sun amince da ɓangaren majalisar ƙasar da su ci gaba da tattaunawa tare da muhawara kan sabon dokar harajin, sannan kuma su amince da ita bayan an yi gyare-gyaren da ake buƙata. Gwamnonin dai sun ce sabon tsarin rabon dokar harajin na VAT da suka nemi a yi gyara a kai dai shine a samar da kashi 50 cikin 100 za a raba su daidai tsakanin dukkanin jihohin ƙasar 36 da birnin tarayya Abuja. Haka kuma sun nemi a raba kashi 30 cikin 100 gwargwadon gudunmuwar da kowace jiha ta bayar, sai kuma kashi 20 cikin 100 da za a raba gwargwadon yawan al'ummar kowace jiha. Sannan sun buƙaci da a cire batun soke hukumar kula da manyan makarantu da jami'o'in ƙasar nan wato TETFund da kuma hukumar bunƙasa fasahar zamani ta Najeriya wato NITDA da ta bunƙasa ayyukan kimiyya da fasaha ta Najeriya wato NASENI a dokar. To koya masana tattalin arziki a Najeriya ke kallon wannan buƙatu da gwamnonin na Najeriya suka gabatar? Malam Lawan Habibu Yahaya masanin tattalin arziki ne da ke koyarwa a kwalejin fasaha da ke Kano, ya kuma yi ƙarin bayani.
Wannan suka fi yarda da shi, kuma wannan ne zai kawo daidaito a tsakaninsu. Saboda ka waɗannan abu gyare-gyare dama shi akan harkar harajin ai yana da buƙatar gyara na Najeriya. To amma a gyaran ne aka sassa waɗansu buƙatu da ya mana cewa kamar akwai son rai ko kuma akwai wani ɓangare da aka fifita fiye da wani. To amma idan aka yi wannan gyare-gyaren da suka kawo da sauran gyare-gyaren da za a buƙata, wanda tunda an riga an zo saka ridin an buɗe a karatu na biyu, za a yi ƙoƙari a ga cewa an mutane sun dudduba irin waɗannan kusakuran sun kai kamar yadda gwamnonin suka yi. In aka yaka to ai babu abin da ya fi dama irin a gyara harkar haraji a ƙasar nan.
To kuna ganin cewa akwai wani tagomashi da za a samu idan an aiwatar da gyaran da suka buƙata?
Rage haraji daga kan marasa ƙarfi wanda suke kira a turanci low income earners, wannan zai daɗa barin kuɗi a hannun talakawa, kasuwa za ta ci gaba da garawa, masu sana'antu za su ci gaba da sana'antawa, domin in suka sana'antar babu kuɗi a hannun mutane to tattalin arzikin ƙasa dole zai daɗa sauka. Amma inda ɗan kuɗaɗe a hannun mutane, damar su ta siye da sayarwa, wanda shi kuma haraji yana rage wannan damar. Idan iza mana cewa akwai mafi yawan mutanen da aka saka musu mara daga haraji. To.
To wannan zai daɗa faɗaɗa harkar cinikayya da tattalin arziki. Wasu wanda aka ɗabbaka shi zai iya taimaka in aka ciccire waɗannan abubuwan, wato rigingimu da suke ciki na rabo.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne dai ya gabatar wa Majalisar Dokokin Tarayyar ƙasar don yin gyaran fuska ga dokar harajin ƙasar, lamarin da ya haifar da zazzafar muhawara da raba kawunan shugabanni a ƙasar, wanda batun har ya kai ga cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da Majalisar Tarayyar ƙasar jingine batun muhawara da amincewa da dokar har sai bayan an sake yin nazari a kanta. Haka kuma an je wasu daga cikin gwamnonin ƙasar tun gabanin a kai ga gabatar da dokar ma a gaban majalisa suna nuna rashin amincewarsu gare ta.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta sake bayar da kwangilar gyaran babban titin Abuja zuwa Kaduna ga wasu kamfanoni uku bayan karɓi aikin daga kamfanin Julius Berger. Ministan ayyuka da watsa labarai na ƙasar ne suka sanar da hakan yayin kaddamar da sake aikin gyaran hanyar a ɗazu a garin Tafa. Yanzu dai an ɗeba wa kamfanonin watanni 14 su kammala aikin. Ga ƙarin bayanin da ministan watsa labaran Najeriya Muhammad Idris ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
To, kun sani cewa wannan hanya dai da ake wato ginawa daga Kano zuwa Abuja wani abu ne da ya damu mutane kwarai-kwarai da gaske, musamman mutanen arewacin Najeriya waɗanda suke bin hanyar nan kulle yaumi. A ce ga hanya an fara ta amma an kasa gama ta, menene ke ciki? Har wasu suna ikirarin a ƙila siyasa ce ake yi, an ƙi bari a gama wannan hanya. To, mun ji daga bakin shi mai girma minista ya yi bayani, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce lalle ko menene zai faru idan Allah ya yarda a tabbatar da an gama wannan hanya. Wato kamfanin Julius Berger su suka ta kawo wannan ɓata lokaci. An yi zama da su ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Kuna jin shi mai girma minista ya bayani. A zauna a ba da bayani su yadda, daga baya su canza, a sake zama su sake canzawa, har ya kai aka kai abin da ba a san a yi, a soke kwangilar wannan hanya. Ba an ce Julius Berger an soke wancan shiri da kuka yi zuwa maganar Kaduna zuwa Kano, in kun lura ai an kusa gama shi. Inda ke da babban matsala shi daga Abuja har zuwa Kaduna ya wuce je Zaria. Abin da ya sa aka yi haka, Julius Berger da aka tambaye suka ce daga yanzu ma ko da an ba su kuɗin da suke buƙata, sai hanyar nan ta sake ɗaukar shekara 3 ana yin ta. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce bai yarda da wannan shiri ba. Duk abin da za a yi, a yi wannan hanya da sauri, mutanenmu da suke bin hanyar nan su ci more wannan hanya. Shi yasa aka ce to yanzu an ba su wata 14, duk wanda zai shiga ya zo ya shiga, kuma kuɗi ba zai zama matsala ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce a ƙara masu duk abin da suke so a tabbatar da an yi wannan hanya.
Wani kamfani aka ba wannan kwangila?
Eh, gashi na a rubuce, duk za a baku kamfanin da za ku gani a cikin a rubuce, ba da su riƙe da kaya, yanzu za a baku ga takardar nan gurin za a baku.
Kamfanoni da yawa kenan.
Eh, kamfani ai an raba, ana ce maka an raba hanya kashi uku. To kowane kashi ɗaya an ba wani kamfani, kuma wa'annan kamfanuka da aka ba ƙwararrun kamfanuka ne. Ni ba ma ruwana da sunan su, abin da nake so a tabbatar da an yi aikin nan. Duk wannan faci-faci da ake yi wani abu ne kawai na wucin gadi. Yanzu dole a sake sabon shimfiɗa hanya, wani ɓangare a yi shi da kankare wanda kamar wanda ake a Lagos Calabar Axis, ko kuma a yi shi kamar ɓangaren Kano da aka riga aka yi shi da kwalta, inda ya rage kaɗan ne kawai sai a ida shi da kwalta. Amma hanya ce da za a yi mai inganci wanda da ni da kai in Allah yarda za mu tafi mu bar wannan hanya.
Minista, kamar hanyar nan daga farkonta wato cikin jihar Kogi akwai inda kuma za ta haɗu da hanya wadda watakila ba ta da kyau, haka ma daga can ƙarshen ta. Ya za a yi kuma ga sabuwar hanya kuma ga kuma wani ɓangare ba kyau?
Abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce da ya ji shawaran su mutanen, wato ministan ayyuka, idan ka lura idan inda hanya za ta ƙare za ta shiga kamar cikin kogi, daga inda aka ba da kwangilar ta ainihi hanyar ta lalace zuwa gaba, bai kamata a haka ba, aka ce a ƙara kilo 10 ya tafi can gaba. Idan ka koma daga nan ɓangaren ka tafi Kano, daga inda hanyar ta tsaya akwai buƙatar kuma a yi gyara har ya je Aminu Kano International Airport. Misali in ma zuwa kai ka sauka a kamfani abin da tashin jirgin Aminu Kano Airport, kana bisa wannan sabuwar hanya na Dunlop ne har sai ka shigo garin Abuja idan Allah yarda. Kuma da baya cikin wannan tsari, amma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya amince da wannan shawara da ma'aikatan ayyuka suka kawo, suka ce lalle a ƙara wannan hanyuka kilomita 10 da wannan ɓangare, kilomita 10 da wancan ɓangare, domin a samu hanya ingantacce.
Ministan watsa labarai na Najeriya Muhammad Idris kenan. To yanzu a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 16. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Muna tafi da labarin wasanni gaba kaɗan cikin shirin. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi zargin cewa ƙungiyoyin 'yan bindiga da kuma dakarun gwamnatoci a yammacin Afirka sun tafka ta'asa ba tare da ɗaukar wani mataki ba a shekara ta 2024. A rahoton da ta fitar na sabuwar shekara, ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce dubban mutane sun rasu, waɗansu kuma an ji masu raunuka, amma kuma ba a ɗauki hukunci ba. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce a shekarar